Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna magana da mutanen da suke jin yarenmu a ko'ina a duniya. Sannan kuma kuna kallon Muhammadu Kabiru Ɗan Fulani, wanda cibiyar maganin gargajiyarsa tana nan a jihar Kano, a nan Shataletalen Hajj Camp, Masauka Alhazai. Wanda suke cikin garin Maka da ko'ina ne dai a duniya, to suna kallon wannan tallan namu na maganin gargajiya. Kuma muna ba da magani ne abin da ya danganci gargajiya, kuma ka akan abin da Allah ya ce a neman magani, domin neman magani dai ibada ne. Karka ce ka je nan, ka je can, babu sauƙi. Abin da ɗan Fulani shahara a kai shine matsaloli na ɗa namiji zalla. Idan kai ɗa namiji ne wanda ba ka iya amsa sunanka a matsayin ɗa namiji, MAN, man, ka je can, ka je can, babu sauƙi, to ka sani kafin Allah ya cuta sai da ya maganinsa. Saboda haka sai ka garzayo ka zo ka samu a nan shagonmu da yake kusa da masu alhazai, a nan shataletalen Hajj Camp, ko kuma ka kira mu a lambar tafi da gidanka 08032720888. Hakanan ga mutane da suke nesa, ko ina maganinmu yana iya samun ku. Amma akwai alamomi da mutum zai iya ganewa ya sa da wani matsalolin, kamar ciwon siga, kamar ciwon sanyi, kamar basir. Musamman ga masu ciwon sanyi, ko mace ko namiji suna iya zuwa. Haka ma sigan ko basir da maka faɗa. Amma akwai abubuwan da lokaci ba zai ba mu dama mu bayani a kansu ba. Amma a wannan lambar da kuke gani, insha Allahu, idan kun samu Alhaji Muhammadu Kabiru Ɗan Fulani, za a gode wa Allah kuma a je a gaya wasu. Ita gaskiya ba taɓa zama ƙarya ba. Muhammadu Ɗan Fulani yana nan a Kanon Dabo mai albarka, birnin kasuwanci. Da haka ko kana wace ƙasa ne a nan duniyan nan, in dai kana jin Hausa, to ka ji wannan bayani namu kuma ka ɗauki shawara. Kuma kana iya aikowa ko kuma saƙonka ya same ka a inda kake. Musamman mutane suke samun yawan fitsari, ko suna fitsarin yana kuna jin zafi, ko kuna fitsarin yana rabuwa biyu farkonsa, ko kuma kuna yin fitsarin wani lokaci sai ga ya ragu a mararka. Haka nan akwai mutane suke samun matsala ta bayan gida, wanda za ka ga lokacin da jini ko da majina, ko kuma lokacin sai ga sai ka tura da hannunka. Haka nan wani lokacin sai likita ya gwada ka ya ce bai ga komai ba, sai ka ce an ma wani tsafi. Kar ka yadda da wannan, ka yadda da Allah.